Jami'an tsaro NDLEA sun kama wani Inyamuri Martins Oko Ejiofor ɗan shekara 31 da abokin aikinsa Bala Muhammad ɗan shekara 33 suna shirin kaiwa 'yan bindigar jihar Neja makamai. An kama su da ƙwayar mai nauyin 24,450 suna shirin kaiwa 'yan bindigan ƙauyen Kwata da ke ƙaramar hukumar Shiroro. Ejiofor ya bayyana cewa an kama shi a jihar Neja da wiwi, aka gurfanar da shi a gaban kotu, aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara ɗaya. Shine bayan da ya gama zaman gidan gyara hali ya ci gaba da abin da yake. Biyo bayan gabatar da wayar salula ta farmo da ake kera a Najeriya da shugaba Buhari ya yi, hadimin gwamnan jihar Kano Abubakar Aminu Ibrahim ya bayyana bambancin tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan da shugaban kasa Muhammadu Buhari. Goodluck a watan Disamba na shekarar 2011 ya gabatar da burodi da ake yinsa da rogo, inda ya ce hakan zai haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.